Sai lokaci yake ta wannan bani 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 na ji.
Da dama akwai magana da nake so mu.
Kai, Aliya. Yanzu tun jiya baki gaya magana da zaki gaya min ba sai yanzu. Kike ga na fito zan tafi aiki, gashi ina sauri. Duba agogo ki gani fa, ƙarfe nawa? Ko so kike na makara?
Amma dai na san nima ina da muhimmanci a gurinka kamar yadda aikin ka yake da muhimmanci.
Gaskiya ne. Kin ga, ba na so ki fara kishi da aiki ne. Saboda zai sa na tsana aikin, kuma zan iya rabawa da aikin a dalilinki.
Na san za ka iya, shi yasa nake so ka tsaya mai maganan da ya dace.
To ina sauraron ki akai.
Ka san mene? Gaskiya jiya raina ya ɓaci da na je bikin Husna. Ƙawayena gabaki ɗaya sun zo da motocinsu, my dear, kuma mazajensu ba su kai ka ba. Gaskiya ni sai ka sai min mota mai tsada.
To yanzu dama saboda wannan nake ta wani irin abu irin haka? To kin ga, ki kwantar da hankalinki, zan samu lokaci mu je gurin da ake sai da mota, ki zaɓi irin wacce kike so, ni kuma na miki alƙawarin zan siya miki ita. Shikenan?
Shikenan, na gode, na san ai dama ba abin da zan nema a wajen ka in rasa.
To yanzu zan yi tafiya kenan, an sallame ni?
Za ka iya tafiya.
Na gode.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Bye bye.
Yaya, ka zama babban mutum kamar ba kai ba. Allah ya saba da su.
Kariyar ka da da ƙaramin mutum ka ɗauke ni?
Ba ko ina nufin ka zama babban mutum a shekaru ba. Ina nufin komai sun canja, abubuwa sun canja, komai ya samu.
Ka ci gidanku. Ka manta ni wanka ne? Kake wannan magana?
To abin da yake tafi da ni, mun gama shiryawa da abokanai zan yi birthday. To mun gama yin budget komai da komai.
Good. Birthday za ku yi? Lallai kuna jin daɗi.
To abin da mun yanke shawara dai za mu kashe 500,000.
What? 500,000? To da zuluban da abin ka kai da baka da ko sisi, ina kai ina yin budget ɗin 500,000 a birthday?
To yaya, ba ga ka ba, tun daga ka ina san bani da matsala, zan samu a wajenka.
Baka da hankali. To ni ina ga 500,000 ɗin da zan ɗauka in baka.
To amma yaya, mu fa ya kamata ka fara yi wa abin nan kafin ita. Yaushe ka san matar? Mu fa yan uwanka ne. Kwanan nan fa ka siya wa matarka mota ta wajen miliyan 1.5.
Ah, yanzu na gano ka. Wato ka ce kuna can kun zauna kuna magana ta ku da mata. Ko? Shine ka ebo naka matsalar saboda kawai na canja wa mata, na siyo matata mota ta miliyan 1.5, shine kai ma ka ebo damuwa ka zo ka ɗora mu ko? To kaga, ba ni da su. Abin da zan yi shine ka je zan tura maka 50,000. Ku yi duk abin da za ku yi a ciki.
Eh, 50,000 ko hol ba za ta kama mana ba.
Kuma ba za ta kama ba. To ni ko ban da wani kuɗin da zan baka da ya wuce 50,000 gaskiya.
Gaskiya in dai 50,000 ce, kawai ka riƙe kuɗinka, ba na buƙata.
Jazuli, ka takura mun ina aiki, da Allah je. Je ka da Allah. Ka ji shirme? Saboda kawai ko mutum yana aiki shikenan ɗauki kuɗi in baka? Kai ka san yadda ake a samu kuɗin ne ma?
Jazuli, me yake faruwa? Lafiya na ganka haka kamar ranka a ɓace, ka shigo fuska a turbine? Ibin magana mana, ina tambayar ka, me yake faruwa?
Yanzu Hajiya, fi sabilillahi, duk kuɗin da yayi Abbas suke samu, amma na roƙe shi 500,000 kasa bani. Su uku ne fa a muƙamin da yake a wannan kamfanin duk girman sa. In bai taimake mu ba Hajiya, to yanzu yaushe zai taimake mu? Dan Allah, muna yan uwansa.
Kuma fa an yi sara kan gaba. Tabbas magana ka tana da ƙanshin gaskiya. Me yake damunsa? Kana da shi, idan baka yi naka ba sai wa za ka yi wa? Ya tare a ƙarƙashin wannan mata tashi, yanzu dai labari ya iske ni har da ba shi ya gaya mun ba cewar ya sayo matan nan mota ta kusan miliyan 1.5.
Hajiya, wannan motar wallahi za mata ifin haka.
Tafi haka?
Wallahi.
To ta kai nawa kenan?
Ta dai fi wannan kuɗin da aka gaya miki wallahi.
To ba zai yiwu ba. Zan je in same shi takanas ta Kano, zan taka in je in same shi har gida, in ɓata masa, nuna masa abin da ya bai kyauta ba. In bai baka ba wa zai baiwa? Idan baka ƴan uwanka ba sai wa zaka yi wa? Ka tare a gurin wata matarka. To zan je in same shi, zan mai kaca kaca.
To gaskiya dai Hajiya, dama gwara ki sa baki, saboda wallahi muna ji muna gani. Duk abin da ya samu akan matan da ƴan uwanta zai kare wallahi.
Ai ba zai yiwu ba, ai kwantar da hankalinka. Ni yanzu ma zama bai ganni ba. Kawai shiga ka fito mu je.
Yau abin da za a yi kenan maza. Irin wannan miliyoyi ka tare a gurin mace? Ai ba zai yiwu ba, wai an ba mai kaza kan kaza. Tabɗi.
Kin gani?
Aliya. Da gaske wannan motar ita ce taki wasu abu sai miki?
Su Maryam kenan kin ban dariya. To zan miki ƙarya ne, wallahi mota na ne da Abbas ya saya min.
Taɓɗiza. Lallai, to Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. To, zo mu shiga daga ciki domin magana da nake sani da ke ba ta nan wajen ba ce. Mu je daga ciki. Zo mu je, zo mu je. To Aliya, na ga mota. Yaya maganar kuɗi da filaye? Nawa kika tara?
Kuɗi da filaye kuma, anti?
Ƙwarai kuwa.
To ni kuma me zan yi da su bayan mijina yana min duk abin da nake so? Ni ba na buƙatan wani kuɗi da filaye. Abbas duk abin da nake so yana min a rayuwa.
Ai kin ji irin shashancin. Kamar yadda mijinki yake da wannan kuɗin, ki ce wani wai ba ki da komai yanzu? Ai kamata ya ki ringa yaga, ki ringa yaga, yau da gobe fa ake ji. Idan fa ya rasa kun taru kun rasa gaba ɗaya kenan da ki da shi. Ai cikin hikima, ai ƙoƙari zaki ki yaga, kina yaga yau kina yaga gobe. Ki yi ƙoƙari ki ga ke ma har kin samu kin kafa kanki kin zama mutum.
Anti, kin san fa namiji in ka ishe shi da kullum bani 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 sane mai kake yi a rai duk ya ji baya son.
A'a, ai babu wani tsararki da zai yi. Ba dai na san ki ba? Kin ga. Kawai idan za ki yi ƙoƙari ki kafa kanki, ki yi ƙoƙari ki kafa kanki. Idan kuma kwanciya za ki, sai ki yi ta kwanciyar. Ƴan uwansa ne za su kwashe dukiyar, ke ki tashi a tutar babu. Ni dai wannan ba shawara nake baki ba. Umarni nake baki. Don haka ki yi tunani sosai.
Shikenan an gama. Hakan kawai zan.
Haka nake son ji, ƙanwata 'yar gari.
Jaju, tashi lafiya.
Lafiya lau.
A gida.
Sannan ka ya ƙoƙari.
Wallahi ajiya alhamdulillah.
Masha Allah.
A da zuri. Ya labari.
Umma ce ko ne?
Ba shakka, kaga fa masu da abu da abunsu.
Wallahi Hajiya.
Wannan babu shakka karin magana Bahaushe ya ce masu abu da abunsu wai dan kula da kallon biki.
Kuma sannan ku da zuwa. Ya kuka zauna a nan? Ku zuriya aka yi. Mu shiga mana.
Ba mu da ra'ayin shiga cikin ne. Nan ɗin shi yafi dacewa da mu. Da fatan dai mijin naki yana nan.
Yana nan, yanzu muka yi waya da shi ya dawo.
Ni ba shakka. To kya iya gaya masa muna nan muna jiran sa don ba cikin gida muka zo shiga ba. Iyakanmu nan don matsayin mu bai wuce nan ɗin ba. Amma fa idan da halin hakan. In za a ba mu dama mu gan shi. Fari lasin wai zan ɗaya akwati tara. Irin wannan kareriya da irin wannan abu da take yi. Duk shi ya ɗaure mata gindin ai wannan al'amari. Saboda haka lallai na yarda da bayaninka. Ka duba ka ga irin wannan mota. Shi yana can yana fafutuka, ita ya yi mata kafa tana zaga gari da yawo, ba ta gidan Goje ba ta na ƙaura.
Shi ya ɗore mata gindi take duk abin da ta ga dama wallahi.
Ai ba zan lamunci wannan iskancin ba. Ka ji na gaya ma za ka ga irin tsallan da za mu yi da shi in hannu na haife shi.
A'a. Kin dawo?
Na ƙarasa ne.
To shi ke yau dai buƙatar ki ta biya. Kin mai da ni kuku a cikin gidan nan. Mu shiga kicin ki ga aikin da na yi. Kin gani?
Duk ma dai ba haka ba, my dear. Umma tana waje tana jiran ka, ta ce ba za ta shigo.
Umma kuma? To me yasa ba ta shigo ba?
Wallahi ban san me yasa ba, na ce mata ta shigo, ban sani ba dai, ta ce ba za ta shigo ba. Ita da Zuli ne suna waje.
Jazuli.
Ka je ka same ta.
Yaran nan fa so yake haɗa ni da mahaifiyata. Bari in je in same su.
Amma shi ɗa namiji in ka haife shi ka haifa wa duniya.
Umma. Sun da zuwa.
Yawwa.
Aliya ta ce mun kuna waje kun zo, me yasa ba ku shiga ciki ba?
Mu shiga ciki mu asuwa. Ai ba mu kai nan ba, wai an ce da mage a uzu. Nan ɗin nan shine yafi dacewa da mu.
Haba Umma. Dan Allah ya zaki ce haka. Ni fa dama tun da Aliya ta ce mun tare da Jazuli aka zo. Na tabbata ya je ya haɗa ni da ke ne.
Haɗi baka ce. To me abin haɗi a ciki? Ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Yaya yaro zai taka saboda yana alfahari da ɗan uwansa ije ya same ka har ofis gwiwa bibi ya durƙusa ya ce ka bashi kuɗi, ka nuna kai bai isa ba a wajenka, ka watsa masa ƙasa a ido ka ce ba za ka bashi ba, shikenan kuma ka ce zuciya ta ce daɗi, sai kuma ka ce ya haɗa mu tsakani da Allah.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ba fa na hana Jazuli wannan kuɗin ba ne, kuɗin da ya tambaya ne suna da yawa. Kuma sannan idan ma na bashi kuɗin ba fa wani abin arziki ce zai yi da kuɗin nan ba. Cewa ya fa wai birthday za su je su yi shi da abokansa. Su kaɗa kuɗin su kashe kuɗin a shashancin banza da wofi, Umma.
Al'amari ne na zamani. Ba zamanin nan ba ne yasa ka saiwa matarka mota take yawo a gari? Saboda haka tunda kwai ce yana so har ka iya ɗauka ka ba matarka, dole ne ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. Duk abin da zai yi ma ya je yi mana, ai ya rage nasa.
To ki haƙuri. Yanzu dai idan na ba Jazuli wannan kuɗi 500,000 da tambaya shikenan?
Shikenan. Amma da wata. Saboda tun da ka fara aikin nan, ƴan uwa na ranka ta kaf ba abin da ka taɓa wani dangin mu. Akan menene? Kaga kaka ta ce wayarta ta lalace, kuma lalle ne ka sai atamfofi ka raba wa dukkan dangin mu. Yawwa, kuma sauran ƴan uwa da abokan arziki da aminai na na kusa, kowa ka ɗauki sunansa ka rubuta, wanda Allah ya tsaga rabansa mai 10,000 mai 20,000 ka babbasu, shine zama lafiya. Yawwa, yadda nake so kenan.
Shikenan Umma. Insha Allah zan yi yadda kika ce. Kai kuma kan uwar gami sai ka tura mu account number ɗinka in tura maka kuɗin ko? Shikenan?
Shine dai zaman ka lafiya, kuma Allah ya albarka. Allah ya yauƙaƙa, Allah ya ƙara buɗe.
Amin Umma, na gode. Amma dan Allah ki daure ki shiga cikin gidan nan. Saboda ni ba zan ji daɗi ba a ce kin zo gidana Umma, har cikin gidana kin ki shiga ciki. Wallahi ba zan ji daɗi ba.
Ciki? Ina da wannan mutuncin da darajar? Wace karɓar ma za ta yi min wannan yarinyar? Jazuli, ka duba ka ga yadda yarinyar nan ta fito daga mota, tana wani karereya, tana haka, tana wani karkaɗaɗɗen mukulli. Na haifi ɗa ya sai mata mota, dole ta kaɗa min shi a fuska. Ta wuce, kuma yanzu sai mu shiga cikin gidan mu ce da ita me? Me za ta ce da mu? Jazuli, mu je kaji.
Kin ji, dan Allah ki haƙuri Umma.
A'a, irin wannan al'amari yarinya kina wani karereya, to wai duk aikin zamanin ne wai yanzu ya zama sa mayafi a lulluɓe kai ga mata aure ya zama wani ƙauyanci, saboda ka sai mata mota sai ta yafa ɗan siririn gyale a hannu tana haka da shi kamar mai karyayyen hannu. Wai zamani lullubin ma ya gagara, kaga shikenan ai da take taya wace ya wacenta sai kaga maza su ne mata ɗan kira, kai kana nan kana aikin banza.
Insha Allah zan mata faɗa kuma za ta gyara. Ni dai dan Allah ki daure mu shiga cikin Umma, ki haƙuri kin ji.
Jazuli, za mu shiga ɗin?
Sai mu shiga yi.
To, Allah dai ya sa an yi farfesun kaji.
Sai mu shiga.
Ai dama fushin na ba wai yayi nisa ba ne.
Shiga mu shiga mu.
Zo mu je.